Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Rana da Wata na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Rana da Wata, littafi na ɗaya. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda a duk lokacin da Huzainu ya sa takobi ya kashe basadaukiya ɗaya, to duk inda jininta ya ɗiga sai kawai kaga fiye da 100 sun taso. Da zarar ya kashe 10 sai fiye da guda 1000 su tashi. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Huzainu da Zababu kenan, hankalinsu ya yi matuƙar dugunzuma. Kafin cikar daƙiƙa ɗaya, runduna marar adadi ta cika gaba ɗayan wannan filin da ake wannan azababben yaƙi. To masu sauraro, a nan littafi na ɗaya ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Rana da Wata, littafi na biyu. Lokacin da su tsohuwa Shafila suka shafe rabin sa'a suna tafiya a wannan daji mai ɗauke da mugayen maridai masu cin naman bil'adama, sai suka zo wucewa ta gaban wata ƙatuwar tukunya wadda aka girke ta da wasu manyan duwatsu, sannan an cinnawa wasu manyan itatuwan wuta suna ci ganga-ganga. Yayin da suka ga haka, sai Sabitul Agadawur ya yi musu nuni da hannunsa alamar kowa ya shiru da barin yin wani dogon motsi. Tsohuwa Shafila tana ganin wannan ƙatuwar tukunya sai hantar cikinta ta kaɗa, sai ta koma tsakiyar wannan ayari tana mai tsananin lura da sauraron dukkanin wani motsi da ke tashi a wannan lokaci. Haka har suka sake shafe rabin sa'a suna tafiya ba tare da sun haɗu da wani abu na cutarwa ba. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai suka ga waɗansu maridai masu tsananin yawan gaske sun tare musu hanya ba damar wucewa. Su dai waɗannan maridai sun kasance dogaye ne, suna da tsawo wanda ya kai kamu 40. Idan mutum ya tsaya a gabansu sai ka ga kamar wani tsauni ne a gabanka. Ko da su tsohuwa Shafila suka ga waɗannan maridai, sai wani wanda ya fi kowa tsoro a cikinsu ya kurma wani uban ihu da dukkanin gaba ɗayan ƙarfin muryarsa saboda tsabar kiɗimewa da razana da ya yi sa'ad da ya ga waɗannan maridai. Lokacin da wannan matsoraci ya yi wannan ihu, sai gaba ɗayan waɗannan maridai suka juyo tare da barin wasoson da suke a kan waɗansu mutane shida da suka kamo. Suna juyawa, ai kuwa sai suka yi arba da ayarin su tsohuwa Shafila. Take sai wani maridi da ke kusa da wannan mai tsoro ya yi sauri ya sa hannunsa mai kamar shafcecen cebur ya ɗauke shi ya jefa shi a baki yana taunawa. Sa'ad da maridin ya ɗauke shi, sai ya kasance kamar ya ɗauki wani ɗan ƙaramin tsuntsu ne. Al'amarin da ya dugunzuma su tsohuwa Shafila da su Sabitul Agadawar kenan. Suka kiɗime, kowannensu jikinsa ya kama karkarwa. Maridin da ya jefa matsoracin nan a bakinsa ya taune, ya hangame baki yana wata irin hamma wadda ta haddasa wata guguwa ta bayyana mai ƙarfi tana ɗaukar duk abin da bashi da ƙwaƙƙwaran nauyi. Sannan ya ce da wata irin murya mai kamar rugugin hadari: "Hakika waɗannan mutane sun fi duk waɗanda muke kamawa zaƙin nama. Saboda haka mu tafi da su a kowace rana mu riƙa karyawa da su har su ƙare." Lokacin da su tsohuwa Shafila suka ji haka, sai gaba ɗayansu hankalinsu ya tashi. Nan take sai manyan sadaukai da jaruman da ke tare da su suka sare takobi da niyyar su afka waɗannan maridai a yi ta ta ƙare.
Ko daga naka sai ɗaya daga cikin maridan ya bushe da dariya yana mai tuntsirewa a ƙasa, sannan ya sa hannu ya rarumi mutum 10 daga waɗannan sadaukai da jarumai ya yi wurgi da su. Bisa ga dole kowa ya nutsu, aka daina samun mai taurin kai a cikinsu. Ba tare da ɓata wani dogon lokaci ba sai waɗannan maridai suka tasa ƙeyar ayarin su Sabitul Agadawur zuwa wani ƙaton kogon dutse wanda dama a nan ne suke aje duk mutanen da suka kamo. A lokacin da aka kai su wannan wuri sai suka iske waɗansu jarumai majiya ƙarfi su huɗu a ɗaɗɗaure da wata ƙatuwar igiya da sai mutum 100 sun haɗu ba tare da sun iya koda tsinka rabinta ba. Maridan suka keɓe ayarin su tsohuwa Shafila daban ba tare da sun haɗa su da waɗannan zaratan jarumai ba. Sannan suka mirgino wani ƙaton dutse suka toshe hanyar da ake shigowa wannan ƙaton kogon. A wannan lokacin ne nadama da dana sanin wannan tafiya ta zo wa gaba ɗayan ayarin. Tsohuwa Shafila ta fi kowa razana da kasancewar wani al'amari. Take ta tuna da 'ya'yanta waɗanda suke tsananin gaba da junansu, saboda ta samu haɗin kansu ne ta sayar da dukkanin kadarorinta ta taho da niyyar ta sama musu hanyar da za su san cewa su fa 'yan uwan juna ne, su fa 'yan uwa ne na jini, kuma su haɗa kansu wuri ɗaya ba tare da sun ƙara nuna tsana da matsananciyar gabar da ke tsakaninsu ba. Kashe gari da safe sai ga waɗannan maridan sun shigo. Suka ɗebe mutane 100 daga ayarin tsohuwa Shafila za su tafi da su. Ko da suka zo kan tsohuwa Shafila sai wani maridi ya ƙura mata idanu yana kallonta. Al'amarin da ya matuƙar tayar mata da hankali kenan. Ba tare da ya ce da ita komai ba, sai kawai suka fita da waɗannan mutane da suka ɗiba a matsayin kalacinsu na wannan safiya. Yayin da waɗannan zaratan jarumai da ke ɗore a cikin igiya suka ga tashin hankalin da su tsohuwa Shafila suka shiga sakamakon zuwansu wannan waje da suka fidda rai su ci gaba da rayuwa, sai dai daga cikinsu wanda ake kira da suna Zahakim ya yi magana da murya yadda duk wanda ke wannan kogon dutse zai ji, ya fara da cewa, ya ku waɗannan mutane, ku sani da za ku yadda da wata shawara da mu da ku ɗin nan mun kuɓuta daga sharrin wannan maridai. Yanda tsohuwa Shafila da Sabitul Agadawar da sauran mutanen da ke tare da su, sai tsohuwa Shafila ta yi sauran amsa masa tana mai cewa, me zai hana mu bi kowace irin shawara ka zo mana da ita, ko da kuwa hakan daidai yake da hallakar mu gaba ɗaya? Kasancewa zaman mu a cikin kogon dutse shi ma halaka ne. Ko da Zahakim ya ji wannan bayani daga bakin tsohuwa Shafila, sai ya murmushin ƙarfin hali ya ce da ita, mu huɗun nan da kuke gani yau kwanan mu 9 a wannan kogon dutse, kuma waɗannan maridai sun kasa cinye mu ne saboda wani dalili ɗaya. Na lura akwai wani maridi daga cikinsu wanda yana da matuƙar tausayi da jin ƙai, baya son ganin ana halaka mata ko kaɗan. A taƙaice ma zai iya bijirewa sauran maridan ya juya ya yaƙe su idan suka dage akan cewa sai an hallaka mata a wannan kogon dutse. A gaban idanunmu ya zo ya kuɓutar da wasu mata da ke tare da mu a lokacin da suka kama mu. Kasancewar wannan ɗabi'a ta wannan maridi, ina mai tabbatar muku da cewa lallai zai dawo gare mu a yau ɗin nan da dare, saboda wannan tsohuwar da kuke tare da ita. Sai ku kwance mu tun a yanzu, domin da zarar ya shigo sai mu yi masa ƙwaf ɗaya mu halaka shi, sannan mu tsere kafin gari ya waye, mu yi musu nisan da ba za su taɓa cin mana ba. Ko da Zahakim ya zo nan a zancensa, sai gaba ɗaya suka amince da wannan shawara tasa. Sai kuwa suka taru gaba ɗayansu, kowannensu ya zara takwabinsa da yake tare da shi, suka kama aikin yankan wannan ƙatuwar igiya da aka ɗaure waɗannan zaratan jarumai. Sai suka shafe fiye da sa'a 5 sannan suka samu nasarar tsinke duk igiyar da aka ɗaure su. Take kowannensu ya miƙe tsaye suka yi wata doguwar miƙa. Zakim kasancewarsa musulmi ne, sai ya godiya ga Allah da ya kuɓutar da shi daga wannan ɗauri, ya kuma roƙon Ubangijinsa da ya kuɓutar da shi daga sharrin waɗannan maridai masu cin naman mutane. Haka kuwa aka yi, bayan dare ya raba sai ga wannan maridi ya mirgino wannan ƙaton dutse da aka rufe ƙofar shigowa kogon ya shigo ciki, sannan ya maida ya rufe yana ‘yan dube-dube. A daidai wannan lokacin ne Zakim da sauran jaruman da ke tare da shi suka zara takwabin da ke tare da su, suka yunƙura da tsananin shan mata.
Kafin wannan maridin ya ankara, sai kawai ya ji sun kai masa wani sara da dukkan ƙarfinsu. Take sai Zahakim da waɗannan jarumai suka ji kamar sun sari ƙarfe. Su duka suka zube a ƙas. Wannan maridi ya sa hannu ya ɗauko tsohuwa Shafila daga inda take. Ya ce da su, na zo a gare ku ne ba da niyyar na cutar da ɗaya daga cikinku ba. Ku sani daga yau zan ƙauracewa wannan daji da muke ciki. Na rantse da iyayena babu abin da zai same ku muddin kuna tare da ni. Sai na kuɓutar da ku, ba zan bari ɗaya daga cikin ‘'yan uwana su samu sa'ar sake kama ku ba. Hakika maridan nan ‘yan uwana ne sun cutar da ni saboda sun kashe mani matata da na fi so a duniya fiye da komai. Akan wannan dalili ne na ɗaura ɗamarar kuɓutar da duk wata mace. Kasancewa ta ina mai tsananin tausayawa rayuwar mata, kuma zan taimaka muku sai inda ƙarfina ya ƙare. Yayin da su tsohuwa Shafila da su jarumi Zahakim suka ji wannan batu, sai wani farin ciki mara adadi ya lulluɓe su. Nan take gaba ɗayansu kowa ya sa a ransa zai samu biyan buƙatar abin da ya fito nema. Daga nan babu wanda ya ƙara cewa komai, sai kawai wannan muridi ya ture wannan mulmulallen dutse da aka rufe wannan kogo, sannan ya fara fita daga bayansa. Tsohuwa Shafila ta biyo bayansa, sannan gaba ɗayan sauran mutanen da suka rage suka bi bayansu zuwa waje, suna masu tsananin lura da kowane motsi da ke tashi a wannan waje. Al'amarin su jarumi Huzainu da Zababu kuwa, lokacin da Huzainu ya tabbatar da muddin ya sake, to fa wannan runduna ta sadaukai masu siffa irin ta Zuhaisa za su iya gamawa da shi farar ɗaya. Sai ya fusata da fushi irin wanda bai taɓa yin irinsa ba. Take duk wani gashin jikinsa ya mimmiƙe, damtsansa suka daɗa kumbura, ya yi wata kururuwa da tsananin ƙarfin muryarsa wadda gaba ɗayan dajin ya girgiza da amsa aman wannan kururuwa tasa. Sannan Huzainu ya sake daidaita riƙon takwabinsa, ya ci gaba da saransu ba ji babu gani. A duk lokacin da ya yunƙura ya sari ɗaya daga cikin sadaukan, sai dai kawai kaga ya tsarge ta gida biyu. Daɗa yawaita suke da zarar ya kashe su, haka nan ma sadaukan masu siffa irin ta Zuhaisa daɗa ƙaruwa suke fiye da farko. Da Zababu ya ga abin ya nemi ya fi ƙarfinsa, sai kasance a duk lokacin da ya yunƙura ya sa takobi ya kai sara a tsakiyar sadaukan, sai ya kalmar shahada tare da kai saran a tare. Sai kasance duk wadda ya sara ba ta dawowa. Hakanan kuma babu wadda za ta tashi, balantana ma su daɗa yawaita a wannan lokaci. Ko da Zababu ya fahimci haka, sai ya daɗa zage damtse yana mai tsananin kai sara a kowane yanayi cikin ƙwarin gwiwa da jarumta. Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci sai da ya kasance Zababu ya samu nasarar kashe da yawa daga cikinsu. Sada Huzainu ya ga irin yadda yake samun sa'ar kashe su, yana karanta wata magana da ambata wata kalma da baya fahimtar ko me yake faɗa. Da tafiya ta yi tafiya, sai Huzainu ya riƙa ambata kalmar da ya ji Zababu yana ambatawa a lokacin da yake kai sara ga wannan sadaukai masu siffar Zuhaisa. Ai kuwa sai ya ga shi ma yana samun nasarar tsarge su, suna kamawa da wuta, suna ƙonewa ƙurmus, suna zama turɓaya ba tare da wata ta samu sa'ar tashi ba. Huzainu da Zababu suka kasance suna masu tsananin kai sara da suka cikin zafin nama. Bayan daƙiƙa 250 sai gashi Huzainu da Zababu sun samu nasarar kashe gaba ɗayan sadaukan, babu wanda ya tsira daga cikinsu. Zababu ya dubi Huzainu yana mai murmushi kafin ɗaya daga cikinsu ya samu damar cewa ɗaya komai. Sai kawai suka ji an ƙyalƙyale da dariya. Take Huzainu ya gane muryarta, Zuhaisa ce. Nan take ta bayyana a gabansa, tana mai nuna Huzainu da ɗan yatsa manuniya, ta ce, kada ka yi tsammanin ka samu nasara, ka gama da waɗannan sadaukai da na haɗa ka da su, ka yi zaton cewa ka rinjaye ni ne. Wannan ya kasance shine mataki na ɗaya da ka haye daga cikin mataki miliyan 1000 da na ɗauka a kanka. Ina mai rantsuwa da darajar iyayena, a karo na gaba ba za ka samu damar tsallake matakin da zan ɗana maka ba, ko da za ka haɗa kai da duk jaruman duniya gaba ɗayansu. Yanda Zuhaisa ta zo nan a zancenta, sai kawai ta ɓace ba tare da ta saurari wani lafazi daga ɗan uwanta Huzainu ba. Lokacin da Zuhaisa ta ɓace, sai Zababu ya dubi Huzainu ya ce, ya kai jarumi Huzainu, hakika ba ƙaramar ƙiyayya ke tsakaninka da wannan ‘'yar uwa taka ba, kasancewa na ga tana neman ta hallaka ka ta kowane irin hanya.
Ina mai kyautata zaton ta haɗa kai da manyan bokaye matsatsuban gaske. Saboda haka nake shawartar ka da ka biyo ni zuwa ƙasata, wanda can na tabbata Zuhaisa ba ta da ikon shigowa har can da niyyar cutar da kai. Ko da Huzainu ya ji haka, sai ya ce da Zabbabu.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.